A baya dai fashin teku a Somalia na ɗaya daga cikin manyan matsalolin tsaro na duniya. Amma 'yan shekarun nan matsalar ta ragu sakamakon ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi domin daƙile ta ta hanyar amfani da jiragen ruwan yaƙi da jirage masu saukar ungulu. Ga dai Alhaji Diyoro Kulbali da ƙarin bayani.
Tekun India yana ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya mahimmanci ga harkokin kasuwanci na duniya. A kodayaushe manyan jiragen ruwan yaƙi na sintiri a cikinsa, ciki har da na rundunar mayaƙan ruwa ta Tarayyar Turai. Sojojin ruwan Amurka sun ankara cewar waɗannan masunta na ainihi ne ba 'yan fashi ba. Har ma tsaraba suka ba su tare da duba lafiyar haƙoransu. 'Yan fashi kan teku da dama dai masunta ne kafin su fara fashin, kuma har yanzu wasu tsaffin 'yan fashin na zaune a gaɓar ruwan Somaliya.
Wata rana na kamo kifaye cikin jirgina, sai wani babban jirgin ruwa ya cire ragar da kifayen ke ciki, ya yi awon gaba da su, ya lalata mana kayayyakinmu na kamun kifi. Wannan abu ya harzuƙa mu matuƙa.
Garin Eyl wata matattara ce ta 'yan fashi kan teku, har ma an yi wani fim a kan yankin.
Piracy has been contained.
An ci ƙarfin matsalar fashi a kan teku, amma a zahirin gaskiya har yanzu akwai wasu da ke son su koma ga wannan sana'a. Muna ƙoƙarin ganin ko za mu iya magance matsalar baki ɗaya.
Hukumomin yankin dai yana ƙoƙarin ƙara yawan sojojinsu na ruwa, sai dai ba su da isassun kayan aiki don tunkarar 'yan fashin. An dai shafe shekaru manyan jiragen ruwa na ƙasashen duniya suna kwashe tarin albarkatun kifayen Somaliya, abin da ke yin barazana ga makomar matasan ƙasar. Kuma idan suka kare arzikinsu, sai a ce matsalar 'yan fashi a kan teku na ƙaruwa. Yanzu dai shirin da aka yi shine cewar a ƙyale 'yan Somaliyar su lura da arzikinsu. Amma kafin nan za a ci gaba da irin wannan fito na fito tsakanin sojoji da 'yan fashin na kan teku.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ƙasashe fiye da 150 ne a yau suka amince da wata yarjejeniya mai cike da tarihi akan irin kulawar da za a baiwa 'yanci ranar da suka iso yankunansu. An sanya hannu kan wannan yarjejeniyar kan ta 'yanci rani ne a birnin Marrakech na Morocco. Amma Amurka da Australia da ƙasashen EU shida ba su halarci zaman ba, kuma sun yi watsi da yarjejeniyar, ko da yake ba lalle ba ne a yi amfani da ita. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi manufofi 23 da aka tsara domin kyautata irin kulawar da ake baiwa 'yanci rani. A Birtaniya an samu karuwar yawan 'yanci ranin da ke ƙoƙarin shiga ƙasar ta hanyoyi masu haɗari. Da yawansu kuma sun fito ne daga Iran. Dalili kuma na can wata ƙasa da ke da nisan dubban mil daga Birtaniyar, wato Sabiya. Wakiliyar BBC Rana Rahimpour ta niƙi gari zuwa can domin tattaro ƙarin bayani.
Pedram ɗan ƙasar Iran yana jefa rayuwarsa cikin haɗari don zuwa Tarayyar Turai. Ya kwashe shekaru 2n da suka wuce a wani sansanin gudun hijira a Sabiya. Ya sha ƙoƙarin tsallaka iyaka ta bayan fage don zuwa yammacin Turai. To amma Pedram ɗin bai daɗe yana yin wannan yunƙuri ba. Ya shiga tsananin damuwa da kuma shan barasa. A makon jiya ya daskare a ƙanƙara a wani daji a Sabiya. Duk da haɗurran da ke akwai, Iraniyawa da yawa suna ƙara kasada zuwa Turan. Wannan Ali kenan. Ba za mu iya nuna fuskar shi ba saboda ɗan gwagwarmayar siyasa ne daga Iran. Ya kwashe sati guda yana rayuwa a wannan tsohon sito ɗin tashar jirgin ƙasa a Belgrade, babban birnin Sabiyar. Yana jira wani mai fataucin jama'a ya kai shi zango na gaba. Ali yana ɗaya daga cikin dubban 'yan Iran ɗin da suka je Sabiya ta jirgin sama a ƙarƙashin wani shirin da ba visa da zuma bunƙasa yawon buɗe ido da saka jari. An soke shirin a watan Oktoba bayan mutane da yawa sun fake da shi don tsallakawa zuwa Tarayyar Turai. A bana kawai 'yan Iran fiye da 27,000 ne suka je Sabiya. Alƙaliman da ba na hukuma ba sun nuna cewa kimanin 10,000 ba su koma Iran ba. To ko ina suke a yanzu? Wajejen 200,000 suna zaune a sansanoni irin wannan kusa da Belgrade. Somaye tana zaune a nan tare da mai gidanta da 'ya'yanta biyu mata. Su mabiya wani addini ne mara rinjaye da ake kuntatawa a Iran. Sau takwas suna ƙoƙarin shiga Tarayyar Turai don zuwa Birtaniya. Sabiya wani wurin yada zango ne kawai ga mutane da yawan da suka ƙudiri aniyar zuwa yammacin Turai. Kuma ana ƙara samun mutane irin Somaye da za su yi ƙasar da kaiwa can.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gudanar da kishiyoyin zanga-zanga a birnin Mogadishu na Somalia bayan da gwamman 'yan majalisar dokoki suka soma shirin tsige shugaban ƙasar Mohammed Abdullahi Farmajo. 'Yan majalisar dokokin sun ce ya yi wa 'yancin ƙasar makarkashiya ta hanyar kulla wasu yarjejeniyoyin tattalin arziki tare da Ethiopia da suka hada da tashoshin jiragen ruwan Somaliyar. Gwamnatin Birtaniya kuwa ta tabbatar da cewa ta ɗage zaɓen nan mai mahimmanci da 'yan majalisar dokokin ƙasar za su yi gobe akan yarjejeniyar ficewar Birtaniyar daga Tarayyar Turai. Theresa May ta ce 'yan majalisar za su ƙi amincewa da yarjejeniyar, don haka sai ta ƙara shiri wajen sake shawo kansu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sabunta takunkuman da ta ƙaƙabawa Emmanuel Ramazani Shadari, ɗan takarar shugabancin gamayyin jam'iyyun da ke mulki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Haka kuma za a haramta wasu jami'ai 13 daga yin tafiye-tafiye, sannan a ƙwace musu kadarori. Wannan ya biyo bayan hanyar da ake bi wajen murƙushe masu zanga-zanga da kuma jinkirta zaɓe a ƙasar. Sharo wata al'ada ce da Fulani maza da wato matasa a Najeriya ke gasa wajen neman aure. Ana zane maza da bulala domin gwada ƙarfin juriyarsu. Amma farin jinin sharon ya ragu a 'yan shekarun nan yayin da wasu Fulani maza ke cewa al'adar na da haɗari. Ga dai Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani. Wasu hotunan za su iya taya muku da hankali.
Shero wata al'ada ce ta Fulani inda matasa ke gasar samun matan da za su aura. Ana dukan mutum ne don ganin ko zai iya jurewa.
Na taso na tadda babana yana yi, baban babana yana yi, ni lokacin da baban baban nawa yake yi ma ina yaro ƙarami. Na tadda yayuna suna yi, shine ni ma kuma suka huta ni kuma na kama.
In dai ka kai namiji wanda zai ɗaga hannunsa haka ba shi itace, ka gane? To wannan in dai yana da farin, Allah ya sa da zai farin jin 'yan mata a dandali. Na zamu uku da saboda shaɗi kawai.
'Yan matan Fulani ciki har da waɗanda ke shirin aure na zuwa wurin sharan. Suna yin kari ga samarin da suka ga sun nuna juriya. To amma 'yan shekarun nan sharan ya rage farin jini. Wasu na ganin yana da haɗari sosai, yayin da wasu kuma ke cewar musulunci ya haramta sharan.
Abin da za ka zo ka ɗaga jikinka ɗan uwanka ya zo ya buge ka ya fitar ma da jini, ai kowa ya san haramun ne. Ina da ko da yaushe ma ko da sallah ne ina yin kafara akan abin da na yi a baya, kuskure ne yi.
To amma duk da haka Fulani da yawa na son ci gaba da wannan al'ada tasu.